Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambo. Washe gari makaranta ya kai ni, na fara attending class. Yamma likis na fito, kuma Allah ya taimaka sau huɗu ne a sati course ɗina. Don haka yana dawowa, kamar yadda ya koya min karatun wanka, haka na biya na shiga ban ɗaki na yi wanka. Don tun a makaranta na ji kamar na samu tsarki. Ina cikin wankan ya shigo shi ma, juyawa na na kalle shi, a hankali na tako gabansa, na cire masa rigar jikinsa. Murmushi yayi ya tsaya, na gama cire masa kayan sannan muka fara wankan. Bayan mun gama wankan ne ya umarce ni da mu yi alwala. Haka ya riƙo hannuna muka yi sallar magariba, sannan ya saka ni a gaba muka tafi falo muka ci abincin da ya kawo mana. Muna gama ya ce min, "Tashi mu je mu yi sallar isha'i." Ɗaki muka koma muka sake yin alwala. Bayan mun yi sallar isha'i muka ɗora da nafila. Bayan mun idar ya kama goshina yana min addu'a. Bayan ya gama ne ya miƙe kamar bai wani damu da ni ba. Ni ma cire kayan jikina ne na saka na barci. Sau ɗaya ya kalle ni bai kuma ba, ya ci gaba da aikinsa a laptop. Ni kuwa na gyara jikina na fito kicin da ke a falo yake. Na haɗa abubuwan da Umma ta bani tare da gaya min daidai lokacin amfaninsa. Ina gama sha na juye kenan na gan shi a bayana. Sakin kofin na yara zana ina faɗin, "Wayyo Allah na, wallahi ka bani tsoro." Riƙo hannuna yayi muka koma ɗaki, ya kwantar da ni yana cewa, "Kwanta, bari na gama aiki na, kin ji?" Gyaɗa kai na kwanta. Sai da ya gama aikin har na fara bacci. Sannan ya dawo ya kwanta kusa da ni. Ina jin sa yana faɗin, "Baby, tashi kin ji?" To kawai na ce masa saboda wani irin bacci da ya ziyarci idona. Ba ankara ba sai ji na yana ƙoƙarin cimma muradinsa. Cike da firgici na jana faɗin, "Baby, dama baki da lafiya ne?" A firgici na tashi zaune na ƙura masa ido ina kallon sa. Ya ce, "Baki da vagina." A haukace na toshe bakina. Jikina ya kama rawa. Ai babu shirya a daren muka wuce asibiti. Domin abin da ɗaure kai, duk yadda aka yi shi kam allura aka yi masa. Ni sai da aka kai ni ɗakin hoto da wasu abubuwa aka ta yi min, amma babu alamar wurin yana nan. Ya ce, "To amma ta ina kike al'adarki?" Cikin kuka na ce masa, "Ta nan mana." Ya ce, "To akwai matsala," ya faɗa yana tausaya min. Na ce, "Don Allah ya zan yi?" Na faɗa ina kuka. Ya ce, "Karki damu." Abin ya bashi mamaki domin dai ba su ga matsalar komai da ya haifar da hakan ba. Sai ta fara tunanin ko kayan gyaran da ta sha ne, amma ina ba su ba ne, kawai masifa ce ta same mu. Don haka ranar ban tafi makaranta ba, wurin Umma ya kai ni. Kai, mutumin nan ba shi da kunya. Gaya mata yayi babu abin da ya faru tsakaninmu, domin wai a toshe nake. Don haka ta yi wani abin. Ban san lokacin da kuka ya kama ni ba. Da kanta ta kira wata mata da take aikin unguwar zoma na gargajiya, ta zo ta duba ni. Kallon Umma ta yi sanan ta ce, "Lafiyar ta kalau, akwai wani abu ne da nake ganin ya faru wanda ya sa wurin ya zama haka." Abin tausayi sai gani ina kuka. Shi kam sarkin masu hankalin cewa yayi a kai na asibiti a yi min aiki don wallahi ya gaji. Tunda muka fada cikin wannan yanayin baki ɗaya ya zama yana tausaya min, idan ya ga ina kuka duk sai ya shiga ruɗani. Ban sanya aka yi ba, ko shine ya gaya wa Faisal ko yaya aka yi Rahama ta sani, sai ta kira ni tana rarrashi na. Haka ma yaya Jamila, sai dai haka kawai na ji ban yarda da yaya Jamila ba. Sake kiranta na yi na shiga bata haƙuri, idan ma ita ce ta yi min wani abu to dan Allah ta gaya min. Gaskiya na ji babu daɗi domin ita kanta kuka take yi tana faɗin, "Auta, duk da na zama mai son kaina ba yana nufin na aikata wani abu ba ne, wallahi ban miki komai ba, na rantse da Allah," ta faɗa tana kuka. Haka yanayi na ya kasance, shi kansa haƙuri yake yi yana ɓoye damuwarsa, amma wallahi na san yana cutuwa. Kuma duk da haka yana manne da ni, bai taɓa yin fushi da ni da halin da nake ciki ba. Na san da wani ne da tuni ya fara fushi, amma a haka yake ƙara na niƙe da ni, wai ma dan Umma tana korarsa ne. A cikin abin da bai fi sati ba duka na lalace, shi kam ya dage a yi min aiki, kuma ni ma na amince. Umma ce dai bata yarda ba. Haka muka dawo Seoul, na yi mugun rama, gudun kar ya faɗa wani hali ko ya fara neman mata. Ko da yake ya faɗa min ba sau ɗaya ba sau biyu ba cewar ina tare da ke ko ba na tare da ke ba zan taɓa ƙetare iyakar Ubangiji ba. Wannan maganar da yake yi tana yawan saka ni kuka, duk da bana fahimtar komai, amma ina cikin wani irin hali. Haka ya sa baki ɗaya na fita hayyacina kamar ba ni ba. Idan ya zo zai fara kuka nake saka masa, don dole yake ƙyale ni ya zuba min ido. Sai ma ya daina zama sosai a gidan, yana tafiya yawonsa. Amma da safe zai kai ni makaranta kuma zai dawo ya ɗauke ni. Daga nan bana ƙara ganin sa. Hawaii wani babban hotel Alman ya kama musu ɗaki.
Mika min tab ɗin saye na karɓa, hoton Alima ne ita da Alƙasim. Na ce, "To me zan musu?" Ya ce, "Kawai ki gani ne, sun samu matsala ne har aka kore shi a wurin aiki, ita kuma yarinyar ta yi masa sharri." Na ce, "Allah ya kyauta, ba ni wayar ka na kira auta, ba mu yi magana da ita ba wallahi." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushi yayi yana faɗin, "Ban san me yasa kike jin haushi na ba." To ni dai ka bani. Idan ba haka ta yi masa ba, Alman bai da hankali gaba ɗaya, baya ɗaga mata ƙafa. Saka nambar da Rahama ta turo mata ta yi, ta gwada kira, a sanye ta ji muryar autar tasu, ta ce, "Auta, lafiya kuwa?" A hankali ta sake mata kuka. Ita Wasila ta zata ko ita ma jarabar Bilal ne ya buwaye ta, ta fara dariya ita ma. Ai kuwa Rabi'atu ta kashe wayar. Abin mamaki, sake kira ta yi ta ki ɗagawa, don haka ta kira Rahama tana gaya mata ga yadda suka yi da auta. Haushi maganar ya bawa Rahama, ta ce, "Banza kawai, da kika ji muryarta a sanye ba sai ki tambaye ta cikin nutsuwa da damuwar jin sauyi ba? Tunda aka yi auren babu abin da ya haɗa su. Ba ta da lafiya kamar yadda kike, domin ba ta da vagina." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana da shi wallahi, na manta ne ban gaya muku ba. Akwai abin da aka yi ne babu wanda ya isa ya kwanta da ita matuƙar ba a kunce ba. Ta faɗa tana ƙara musu bayani. Ai kuwa Faisal ya ƙwace wayar yana tambayar ta, ta yi masa cikakken bayani, sannan ta kashe wayar. Tura wa Rabi'atu wani sako ta yi na ban haƙuri da kuma rarrashi, sannan ta gaya mata kar ta damu, ai ba wani abu ba ne, normal take kuma za ta samu lafiya. Duk da Rabi'atu ta ji daɗi, amma ba ta wani ɗaga hankali can wai za ta samu lafiya ba, domin ta san kawai Bilal yana zaune da ita ne domin haƙuri, ba wai dan yana jin daɗin ta ba. Nata ya ƙare ai, sai dai a tare gaba. Wannan abin ya sa ta janye jikinta sosai daga gare shi, ba ta da amfani, babu daɗi ta dinga shige masa. A can Lagos kuwa, Allah sarki Malam Faisal, da kansa ya nufi Jigawa, daga nan ya wuce Jama'are, a nan ya yi sallar la'asar a gidan malam wanda girma ya cin masa. Zama Faisal ya yi tare da cewa, "Sannu baba." Murmushi malam ya yi sannan ya ce masa, "Yau saurayi, ko da yake sai dai a ce baban wani ko? Kai ne ko ka zo gaisuwar bikin yaran Harira ai ko?" Gyara zama Faisal ya yi, ya kuwa kora masa bayanin da yake tare da shi. Murmushi ya yi tare da kiran wani jikansa a cikin gidan, ya nuna masa ƙasar randunan nan, ya sa aka ɗauko wurin aka ciro layar. Kaɗe ta yayi bayan ya yi addu'o'i sannan ya farke yana cewa, "Gudun kar tsautsayi ya faɗa mata ya sa aka yi haka. Ka ba wa mijinta haƙurin abin da aka yi masa." Faisal ya ce babu komai. Sun jima suna hira kafin ya ce masa, "Lokacin da Harira ta zo a kan yaranta tare da wani yaro suka zo. Da a lokacin na faɗa wa Harira wani abu zai iya faruwa da yaran, to da za ta iya mutuwa tun lokacin ta bai yi ba. Shi yaron ba zai auri Wasila ba. Idan a lokacin na faɗa mata haka ba za ta yarda ba, za ta yi ta damuwa da halin da yaran za su shiga. Akwai abin da za ka iya yi domin ka hana wanda kuke tare damar ya rayu cikin salama da kwanciyar hankali." Sannan ya ci gaba da cewa, "Idan ka san abu a kan mutum kar ka gaya masa, ka saka ido kawai, lokaci zai gaya masa. Da aka yi haƙuri ba gashi ta wuce ba, shi kuma yaron yanzu zai tashi a barcin da yake. Ka gaida matarka da mahaifiyarka kaji." Haka Faisal ya je masa kuɗi mai yawa sannan ya yi masa sallama. Tun da ya bar gidan yake kiran Bilal, sai ya ɗauka ya fashe masa da dariya. Ya ce, "Allah ya shirye ka," ya faɗa yana mai kashe wayar. Tura masa saƙo ya tare da cewa, "Malam Ango, wallahi Ammi ce ta sa aka rufe ta, to yanzu an buɗe ta. Idan kana ganin ƙarya ne ka je ka gwada wallahi." Ya karanta saƙon nan ya kai sau bakwai, don haka ya tashi a hankali ya nufi ɗakin. Ƙura min ido yayi ya ga ina ƙoƙarin shafa mai saboda fitowar da na yi daga wanka. Ɗaga ni yayi sama, daga nan ya fara yi min abin da ya saba. Na ture shi, sake matse ni yayi sannan ya ci gaba da haukacewa da zafi zafi yake bi na. Sai da ya gama shagalinsa tukunna sannan ya ɗago kaina ya ga siririn ƙwalla yana zuba a fuskata. Sumbatar goshi na yayi sannan ya ce, "Na gode my adorable queen." Ina jin sa har baccin gajiya ya kwashe mu. Sai ƙarfe 2 sannan ya tashi haɗa min ruwan zafi. Da kansa ya kai ni ban ɗaki ya taimaka min na gyara jikina. Sannan shi ma yayi wankan ya fito. Ya canza shimfiɗar gadon da wani, sannan ya zo ya ɗauko ni ya kawo ni ɗaki, duk na yi laushi. Sai da ya kwantar da ni ya tafi kicin ya kawo min kofi mai zafi da madara. Ina sha ina gyangyaɗi domin barci nake ji sosai. Ina gama sha sai barci. Magani ya kawo ya kuma ɗaga ni. Na ce, "Don Allah ka bar na yi bacci na. Jikina ciwo yake." Maganin ya tura min da ruwa na sha sannan ya yi murmushi ya kwanta. Duk ya gama ruɗewa, banɗaki ya shiga ya wanke zanin gadon sannan ya koma ya yi wanka da alwala. Sai da ya yi sallah sannan ya kuma tashi na yi alwala. Da ƙyar da ƙyar na yi sallah ina kuka, ina idarwa a wurin na kwanciyata. Haka wannan ranar bana iya cin komai don bakina kwata-kwata babu daɗi. Sallah kawai nake iya tashi na yi sai kuma ruwan ti da yake bani. Washe gari ma ban iya morar jikina ba. Sai da muka samu kwanaki 5 yana jinyata, ganin na ɗan samu sauƙi har makaranta na tafi, ya sa shi dawowa ya ci gaba da ɗaura nasa karatun.
Dama Umma ta gaya min, don haka na yi matuƙar haƙuri da halinsa. Duk da kuwa daurewa kawai nake yi, gaskiya Bilal fitina ne. Shi yasa mahaifiyarsa ta bani taimako sosai. Ranar Juma'a muka tafi Busan, tunda Umma ta gan mu haka ta fahimci ɗanta yana samun kulawa da ta dace, da kanta ta haɗa mana abinci da ganyayyaki. Muka ci, ta bani salad na walnut na ci wanda ya yi min daɗi. Ai kuwa da daddare ba dan muna namu gidan ba, da Bilal ya tona mana asiri. Washe gari ban shiga wurinsa akan lokaci ba sai da na makara. Shi ma ɗin na gudu ne dan ya buwaye ni, gashi ana aiki a cikin gidan. Ina zuwa ta tare ni da abinci, sai da na ci na ƙoshi sannan ta ƙara min wasu magungunan. Hakika shi kansa Bilal yana jinjina wa mahaifiyarsa. Ni kuma yana sanya min albarka a kowane lokaci. Zan iya cewa ta wannan ɓangaren ni ma ina bashi haɗin kai domin Allah ya bashi lafiya sosai. Bayan watanni 7 labarin haihuwar Wasila tare da bikin yayi Jamila, haka muka tarkato zuwa Najeriya. Idan ka gani da Bilal sai ka sha mamaki domin na ƙara girma na yi kyau kamar ba ni ba. Haka aka yi sunan, sati na zagayowa aka sha bikin yaya Jamila da yaya Aman. Lokacin da mami ta zo sunan Wasila, fada ta yi ta yi min, sannan ta saka ni a gaba zuwa gidansu. A nan aka sa ni a gaba kamar da take wa yaya Jamila gyara, haka ni ma aka yi min. Tunda ta dawo da ni sai da ta tambaye ni ina da ciki ne ko babu. Kai ko dina ban samu zuwa ba, haka aka yi min wani mahaukacin gyara. Idan na zauna sai dai na ji abu na bi na. Ai kuwa ranar da aka kai Jamila gidanta da yake Laki, daga can Bilal ya yi gaba da ni domin ya yi kewata. Allah sarki ɗan marayan mijina. Ai kuwa mun gurji soyayya sosai kamar ba gobe. Haka dai bacci awon gaba da mu. A daren Faisal da Rahama suka nufi gidansu, ita ma da nata tsohon cikin. Sai Nadira ita ma tana gab da haihuwa. Yayi Wasila ma bakwai ni ta haifa saboda bala'in jarabar Alman. Yayi Jamila ita ma a ranar ta fahimci Aman bai yi aure ba. Husna ma gajiya da jiransa da ta yi yasa ta yi aurenta, shi kuma yana ta faman jiran Jamila. A ranar bai ɗaga mata ƙafa ba sai da ya goge mata waccan haddar ta Baba Halliru, ya zuba mata nasa haddar. Sannan ya shiga nuna mata cewa dama can tun asali ita yake so. A can gidan Alhaji Muhammad Lawal dan Batta kuwa Alkasim ne a gaban mami yana roƙonta, dan Allah ki ce ya saki Wasila, wallahi ita nake so, ban san menene ya faru da ni ba. Mumma ta ce, za ka sani ne lokacin da idanunka suka buɗe, Karima da kin ƙyale shi ya gama haukansa. Ita gwanjo ce da Alman ɗin zai sake masa ita, ni da kai muka yi magana, kace ai Alima kake so ba Wasila ba, to kuma yanzu menene? Kamar mahaukaci haka ya koma, domin sai yanzu ne yake da na sanin rabuwa da Wasila, mugun santa yake yi sosai kamar zai mutu. Washe gari ya gama iyayensa ya dawo da ni gidan mami. Cikin jin daɗi ta karya mana abin karyawa ni da Bilal ɗin, muna ci muna hira. Ƙwarewa na yi baki ɗaya ya burkice yana shafa bayana. Sannu kin ji? Yauwa, haka muka gama cin abincin sannan muka yi musu sallama bayan ya musu alkhairi, ita ma mamin jaka ta bani shaƙe da kayan gyara. Sannan muka nufi gidan Ummi, a nan Wasila take wankan jegonta. Jikin Ummi na koma na kwanta tana hirar ammanmu sai kuka nake yi musu. Haka ya ɗago ni muka je ɗakinsa na kwanta a jikinsa barci awon gaba da ni. Kwanan mu 5 muka tafi da ƙayyawa muka sha hutu. An bige gidanmu an gyara shi sosai kuma an yi ɓangare huɗu. Bilal ya ce idan muka zo ga baki ɗayanmu to a nan za mu dinga sauka kowa da ɓangaren ta ita da mijinta. Daga ƙarshe sai mu haɗu a falo. Daga nan da ƙayyawa muka wuce garin Kano, inda muka sauka a gidan Abba Musa. Shi ma a satin nan za a yi bikin Junaina da Muhammad Aliyu Asadullah. Don haka muka tsaya domin mu ne ƙawaye. Haka muka yi ta kaiwa da komowa. Ga Sabrina ma ta zo ta dame da maganar Abdulrahman har sai na gaya wa Bilal ya ce min ke Steven ne fa ya musulunta kuma Dr. Hayat ya ba shi aurenta. Toshe baki na na yi na daka tsalle na faɗa kansa ina murna. An yi bikin Junaina muka je har Maraɗi sannan muka dawo. Bikin Junaina da sati 2 aka yi bikin Sabrina ita ma mun sha hidima sosai. A nan ne nake gaya masa labarin Muhyiddin. Jan hanci na yi tare da cewa mahaifinsa ya ɗauke shi daga ƙasar baki ɗaya. Domin sun tafi zub da cikin yarinyar da take aiki a gidan ta rasu, so babu wani magana. Tausayi yarinyar ta bani, nan muka wuce Lagos kwanan mu 9 muka samu labarin rasuwar Baba Malam. Allah ya sa muna nan dole muka je baki ɗayan mu har da Wasila da yayi Jamila. Burin Ammi ne ta ga kanmu a haɗe kuma alhamdulillah. Bayan mun dawo daga ta'aziyyar ne muka nufi inda muka fi wayo. To bayan tafiyar mu ne aka samu labarin Khalil bai da lafiya. Faisal ya je ganin sa a asibiti inda ya samu ganin sa ya koma kamar lomar tuwo. Ya kare tas ga kansar dubura da yake damunsa. Bawan Allah nan ya so ɓata wa Bilal suna. Hajiya Humaida sun haɗu da Hajiya Shuwa suka jangolo rigima, ƙarshe aka yi musu dukan mutuwa.
Shi wata ce gagarin nan a cikin gidan yaron kuwa Humaida ce take hauka sosai. Alhaji Adamu kan babu lafiya, haka ma Abdulkadir shi ma bai da lafiya. Hanan kuwa ta zama kamar karya, domin kuwa a cikin gidan yaron bibiyar ta ake yi, ba mata ba maza. Ta zama dai ga ta nan ne dai. Shi ma Hilal ɗakin wasu 'yan fashi aka kai shi. Suka yi ta gana masa azaba tare da kwanciya da shi ta dubura. Har sai da suka ga yana zubar da jini sannan suka ƙyale shi. Bayan shekaru 3 na gama Wuse Women University, inda ya tattara ni muka koma Madina. Amma sai da aka yi bikin Nana, gaye ne mai masifar kuɗi, sai Yona kuma ta auri wani babban mayo a nan Koriya. Ita ma aka sha biki. Tun kafin mu tafi Madina, Umma take cewa, "Daughter, ba ki da lafiya ko? Domin kin rame ko hidimar bikin ne?" Ya ce, "Umma ba ta barci wallahi, kullum da zazzaɓin dare take kwana." Ya faɗa yana kallon yadda nake tsakurar abinci. Da kanta ta kira likitan su ya duba ni, sannan ya saka min ruwa. Sai da ya gama duba komai sannan ya dawo yana farin ciki yana gaya musu cewa ina da cikin wata 1. Bilal ya shigo ya zauna a gabana har na tashi. Na ce, "Mr. Perfect, baka fita ba ne?" Daga riga ta yayi yana kallon ciki na. Ya ce, "A'a, my adorable queen, ashe baby na ne ya zauna a nan." Shafa jiki na ya dinga yi, mika masa hannu na ya kwanta a jikina, na ce masa, "Allah ya inganta mana." Ciki dai kamar jira yake duniya ta san da zamansa. Na fara laulayi, haka muka isa Madina, muka sauka a gidan da ya kama mana. Dan shi ma ya ce yana son ya yi diploma a hadisi dan yana da sha a Ƙur'ani. Haka muka sha laulayi tare kuma ba mu haƙura da juna ba. Bayan wata 8 Junaina ta haihu, tsakaninta da Sabrina sati 1, domin ita ma suna nan Madina. Haka ne ta zirga-zirga saboda Abdulrahman yana karatun addini a can. Ana haka bayan sunanta Faisal ya kwaso matarsa da 'yarsu mai sunan Ammi, muna kiranta da Nuwaira. Sai 'yar wurin Sabrina da aka saka mata Ummu Roman, muna kiranta da Widad. Shi ma Faisal ya fara diplomarsa Alƙur'ani ne, ya ce ba zai yarda Bilal ya nemi lahira ya bar shi da dakon duniya ba. Ranar wata Juma'a na tashi da naƙuda, tun safe nake fama har na tafi makaranta. A can ciwo ya tarnike ni, aka wuce da ni asibiti tun ƙarfe 9 har aka sako Juma'a. Na yi laushi sosai har na fara tunanin a yi min aiki. Ana kiran sallar la'asar a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ina sauke nauyin da yake kaina. Katon jinjiri na haifa, yaro sak ubansa. Alhamdulillah, in ji nurse ɗin ta miƙa min shi. Kafin na karɓa wani katon ya kuma saukowa. Masha Allah, ta kuma furtawa. Bayan ta yanke cibiyar ta kifa min su a ƙirjina, ta kai hannunta wani ya kuma saukowa. Allahu akbar, haka ta ƙara faɗa, haka ta ƙara yanke cibiyar, ta ƙara ɗora min a ƙirjina. Bata kuma yunƙurin taɓa ni ba, a hankali baby na huɗu ya kuma saukowa. Alhamdulillahi ala kulli hal, haka ta ci gaba da faɗa tana kallo na. Ta ce, "Kina yawan zuwa awo, amma cikin nan bai taɓa nuna mana huɗu ba ne, mun fi tunanin biyu ne, ashe Allah mai kyauta da ƙari guda huɗu ne." Murmushi na yi domin ban san me zan ce ba. Ya bani ciki mara dogon laulayi sai jarabar uban cikin. Haka aka shirya su, sannan aka shirya ni. Sai da aka kammala komai aka gaya musu cewa na sauka. Farin ciki dai kan ba magana. Haka aka fito da mu baki ɗaya. Kallo na yayi yana murmushi. Ɗakin hutu aka kai ni sannan suka yi min allurar bacci. Nan da nan ko baccin gajiya ya awon gaba da ni. Baki ɗaya suka yi ta kiran 'yan uwa suna gaya musu. Kwanan mu 2 aka sallame mu muka dawo gida. Ya Rahama ce a kaina, komai ake yi na uwa ita ce ta yi min. Kwanan mu 5 yaya Jamila ta zo ita da yaya Aman, ita ma tana da nata cikin, sai tattalinta yake yi kamar wata kwai. Haka Ummi da Nadira da Layina da Lubuna da kuma su Sayona duk sun zo baki ɗayansu. Ranar suna yara suka ci sunan iyayenmu. Hassan ɗin aka sanya masa Ahmad Bilal Ahmad Jikamshi, Usainu kuma Ishaq Bilal Ahmad Jikamshi, sai Gambo Abdulhadi Bilal Ahmad Jikamshi, yayin da 'yar ƙaramar su wacce ta ci sunan Umma aka sanya mata Aisha Ahmad Bilal Jikamshi. Aiko ana suna da kwanaki 4 Umma ta wuce da mu Koriya, inda aka fara yi min wani jego. Shi kan mutumin kamar ya yi min duka dan ya so na ce ba zan bi Umma ba, haka ta yi ta bani kulawa, sanin ta saka aka nema min wani maganin hana shigar cikin, aka bani na ci. Sai wani ɗan kunne da ta saka min, ta ce shi wannan idan kika cire shi zai karya ƙarfin maganin, ciki zai shiga kowane lokaci, amma idan kina son lafiyar ki sai ki bar shi a kunnenki. Da ke ina da hujin kunne guda uku ne, a na ƙarshe na bar shi, kuma barima ne, don haka bai dame ni ba. Haka muka yi ta jego, ga wani hab na musamman na gyaran tumbi tun ya koma baya, sannan ta bani wani sabulu ina shafawa a cikin.
A nan na ci gaba da yanga, idan ya kira ni video call har wani juyi nake masa, baya damuwa. Watan mu 2 ya zo, ranar ban ji daɗi gaskiya a hannunsa ba, domin na ga alamar yayi kewata. Sai da muka yi kwanaki 2 tare sannan ya fito, domin makale ni yayi a part ɗinmu, tsakaninmu da Umma sai dai waya. Kwanansa 20 ya koma, mu kuma sai da muka yi 42. Muka zo Najeriya da masu kula da yaran, muka kwana 2, na je har Jama'ar wurin 'yan uwan Ammi, a nan ne na samu labarin alkhairin mijina, ko da na je da ƙayyawa sosai matar baba mai gari take bani labarin Bilal. Murmushi na yi ina tuna rayuwar da na yi. Na je gurin Gwaggwalami da Naira na yi musu alkhairi, su ma suka gaya min irin alkhairin da Bilal ya yi musu. Baba Halliru ya mutu, ko na je gidan Baba Madamasi shi ma na gansa babu laifi, duk alkhairin mijina ne. Ina dawowa aka ce min ina da baƙuwa. Shiga falon nai na ga Natasha da hajiyar shagonmu, murna sosai na yi. Sannan ta cire abin fuskarta, na ce Altine, wani irin kuka ne ya kama ni na rungume ta, haka muka sha hira, sannan muka rabu bayan mun karɓi lambobin juna. Ina Lagos yayi Jamila ta haihu, ita ma mama ce ta ɗauke ta. Ai tun daga asibiti ta lura da malam mataimakin aiji bai da kunya, yaronta mai kyau. Dan ita ya ɗauko, aka saka masa sunan Alhaji Muhammad Lawal Ɗanbatta, muna kiransa da Annur. An sha suna. Ranar suna Alƙasim sai da mami ta shiga tsakaninsa da Wasila, sai da ta yi masa rashin mutunci ya fita yana faɗin wallahi sai dai na mutu ban yi aure ba. Abin tausayi wani lokaci kaddara da rabo. Jin haka kanwar Alhaji Muhammad Lawal Ɗanbatta ta saka aka ɗaura auren shi da wata 'yar ƙaninsu da ya rasu mai suna Bahijja. Babu yadda ya iya haka ya amshi auren amma ba dan ya so ba. Bayan sunan yayi Jamila, mijina ya zo da kansa ya ɗauke ni, muka koma Madinatul Munawwara. Bayan shekaru 4 na gama karatuna, lokacin yara na sun girma muka dawo Najeriya da mijina. Sannan Umma ta dawo, ita da Ummi da yaya Jamila da kuma Nadira suka kuma kafa Jikamshi Group Company. Bayan mun maida haɗakar kamfaninmu da ta Bilal. Ban kuma haihuwa ba, na zama side chick a wurin mijina. Haka ma 'yan uwana, musamman yaya Jamila wacce ta so ajiye aiki saboda matsayin da mijinta ya samu. Shine ya nuna mata kar ta ajiye domin burinta ne tuntuni. Da taimakonsa ta kuma riƙe kamfanin cikin adalci da ita da Nadira. Wasila ta zama babbar laya mai kare kamfanin. A gefe guda na sake samun damar zuwa Rasha da Bilal, inda na samu horon shekara 2 a aikin sirri, inda muka ƙara haɗuwa da mama. Sannan muka bazama lalata masu safara da fatauci na mutane. Ranar 11 ga watan Oktoba a New Horizon, kallo na yana murmushi ya ce, a bar harinki bata zo ba. Na ce za ta iso ne, na faɗa ina wasa da in yatsun hannunsa. Muna zaune cirko-cirko na hango Firyana da sauri na kalle shi na ce, Malam ba na saba lamba, ba ni kayan aiki na. Na fita daga motar sanye nake da wata brown coat ta sanyi. Sai kaina yana da mayafina. Za ta shiga motar na rufe, ta kalle ni za ta yi magana na ce mata, ki shiru mu je ga mota can. Babu musu ko ta bi umarni na. Harurin motar muka je, na saka ta a baya na zauna a gefenta. Na ce, ki dakatar da abin da kike yi. Na ja mayafina, muka haɗa idanuwa. Rufe bakinta ta ce, Ruby, kina raye? Na ce mata ba na raye, sai dai ina iya zama fatalwa na dawo ɗaukar fansa. Na ce fita, idan kika kuma sakewa na dawo zan kashe ki ne kuma na rubuta labarinki dan bai ƙare ba. Tana fita na dawo ina kallonsa. Na ce daga nan ina za mu je? Ya ce gida. Airport muka wuce da shi, jirgin sa yana jiran mu. Muna shiga wanka muka yi. Na shafa kunne na na ji babu ɗan kunne. Ya ce wannan kike nema? Kin san me? Na ce ina zan sani. Ya ce tunda ba a son a kuma ɗaukar bebi na to na cire shi. Kwacewa na yi tare da barin sa a ban ɗakin. Ya biyo ni ɗan ƙaramin ɗakin da yake cikin jirgin ya same ni. Joyar da ni ya yi. Ya ce zauna na baki labari na tun lokacin da aka haife ni har zuwa yau da kika makalkale zuciyata nake kwankwadar soyayyarki. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Wata Alƙaryar wanda Ramlat Mai Dambo ta wallafa. Da fatan mun amfana da dukkan darasan da ke cikinsa. Godiya da jinjina ga dukkan waɗanda suka bibiye mu tun daga farkon wannan labari har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. A madadin Mujtaba Abdulrahman, Abdulbasit Abdulmumin da kuma Abbas Abdulrahman. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon labarin na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.